Wata tattabara da aka yi gwanjonta a Belgium ta kafa tarihi matuƙa, bayan da aka saye ta a kan farashin dala miliyan 1.900, kwatankwacin kimanin naira miliyan 893 kenan. Tattabarar mai suna Newcombe, 'yar kimanin shekaru 2 da haihuwa, kuma ta kasance mace ce, wadda kuma tun a farko aka sanya gwanjonta a kan fam 200. Amma kuma sai aka samu wanda ya saye ta a kan maƙudan kuɗin da ya kai kimanin naira miliyan 893. Mr. Kurt Van de Wouwer shi ne mutumin da iyalansa suka raini wannan tattabara. Ya ce sun kaɗu matuƙa da samun wannan labarin, a cewar kamfanin dillancin labarai na Reuters. Mutumin da ya samu sa'ar sayen tattabarar da aka yi gwanjon nata na Champion Rasa Armando, ana masa laƙabi da "Lewis Hamilton na tattabaru." Mutumin ya kasance yana kiwon tsuntsaye kala-kala da yake mai sha'awar kiwon ne. Tattabarar wato Newcombe ta samu nasarar samun lambobin yabo da dama a wasu gasannin da aka yi a shekara ta 2018. Yawancin tattabarun da ake shiga gasar tsere na da farin jini matuƙa, kuma za su iya hayayyafa har izuwa tsawon wani lokaci. Kuma ana kyautata tsammanin mutumin da ya saye ta zai yi amfani da ita ne wajen saka masa ƙwai. Wanda suka sanya gwanjon tattabarar sun ce wannan gwanjo ba a taɓa samun irinsa ba. Sun ce farashin da aka sayi tattabarar ne ya ƙara armashin gwanjon da aka yi, kuma abin mamaki ne a ce an sayi tattabara mace a kan wannan tsabar kuɗi. Bayanai dai na nuni da cewa akwai tattabaru da dama a ƙasar Belgium, kuma a wasu lokutan akan yi amfani da su wajen samun ƙwai don a samar da ire-irensu da dama. Dauda Garba bin Affan, ƙwaryar ƙira.